Uba, godiya muke gaba gare ka domin kai ne Allah wanda ka kai mu girmama sunanka. Ka karbi yabo, ka karbi ɗaukaka. Cikin sunanka muka yi addu'a, amin. Abu guda ɗai wanda nake so dukkanmu mu sani, ka san inda kake, ni ma in san inda nake. Za mu yi karatu. Korintiyawa ta fari Sura 4 aya 1 zuwa 2. Ta ce, ta haka ya kamata a san mu da zaman ma'aikatan Almasihu, masu rikon amana asirtattun al'amuran Allah. Har wa yau dai abin da ake buƙata ga mai rikon amana a same shi amintacce. Menene aminci? Me ake nufi da aminci? Bari in jawo hankalinmu da wani labari. Kakana yana da filaye sosai. Sai ga wani ya zo ya ce, "Don Allah ka taimaka mini da ɗan filin nan, bari in yi noma." Sai kakana ya ce, "A'a, fili ai na Allah ne." Ya ɗeba mishi. Kun san abin da zai faru? Sai wannan mutum da aka bashi filin nan sai ya dasa itatuwa a cikin filin. Ya dasa itatuwa, ya dasa, ina ruwan mai fili, yana dasa itatuwa. A kwana a tashi sai kakana ya rasu. Babana da ya zo ya ce, "Filin kakana yanzu ni hannayena sun riga sun budu, zan yi aiki da shi." Sai ya ce, "Kai, wannan fili ni na ba kakanka." Jama'a, wai filin nan shine ya ba kakana, ba kakana ba ne ya bashi ba. Don baka ga evidence ba, ga itatuwa ni na dasa. A duniyanci wannan mutum ya yi gaskiya? A'a, a duniya ya yi gaskiya? Ko da an je kotu za a yi tambaya, itatuwan da suka yi girman nan na wane ne? Kun ga shakka zai fara shiga. Anya wannan mutum yana da gaskiya kuwa? To kai da mai fili baka dasa itatuwa ba, kuma wanda ka bashi fili ya zo ya dasa itatuwa kam, yaya za a irin wannan zance? A duniyan da muke ciki da shike akwai rashin imani da rashin aminci, za a ɗauka filin nan a bawa wanda aka bashi filin. Haka ne? Haka ya faru, abin ya zo na lafiya kuma fa, har ya faru ya zo na lafiya, an tashi an kwanta, shikenan. Fili ya tafi. Kun gan rashin aminci na ɗaya. Na biyu, wani yana neman inda zai ɓoye ya sa kanshi da kayansa da iyalinsa, sai antina ta ba shi gida, ya yi zama a gidan, ya yi komai da komai a gidan. Antina da ta rasu, ‘ya'yanta suka zo wurin gidan, aka ce, "To, wane, yanzu haka ai taimakon ya kai inda ya kai, yanzu ya kamata ka ɗan samu wani abunka." Sai har yanzu ya ce wannan gidan gidansa ne. Ko kana cikin irin wayannan mutane? Akwai wanda ya taimake ka, akwai wanda ya taimake ki, sai yau ka juya da shike ka koya rashin imani, rashin aminci, sai ka juya yau ka sa shi a gaba akan cewa ba haka aka yi ba, ko kuma ba haka muka yi da kai ba. Ka cutar da shi. Sanadin cucin har ya tafi yana kuka, yana da na sani, Allah ya isa, har ya mutu. Kai kuma kana nan a duniya, kana jin daɗin ka fa, ko zuciyanka ma bai duk, ko ka ji tsoro, ko kun shirya da Allah akan cewa kai ba za ka mutu ba, ba zai ɗau ranka ba? Haka kuka shirya da Allah? Kun shirya da Allah akan cewa kai ba za ka mutu ba ne? Me yake kawo yake-yake ƙasashe da ƙasashe akan fili na kuma rashin amana ne, rashin aminci. Mutane yanzu ba su da rikon aminci, ba su da amana, ba su da tsoron Allah, domin za ka iya ka cuce wani yau ka zauna lafiya, ka sha ruwa, ka yi barci, ka siya sabbin kaya, ka sa, har ka fita a ce, "Oga, you are looking fine." Kuma ka amsa, kana tunani Allah baya gani? Bulus manzo ya yi wa mutane kashedi, mutanen Korintus, da yake Ubangijin Allah ya ba su arziki, ya ba su komai da komai, baiwa ta Ruhu Mai Tsarki Ubangiji ya yi musu, baiwan kuɗi Allah ma ya ba su, duk abin da dai suke nema a rayuwa wanda mutuntaka zai nema, Ubangiji ya tanada musu. Sai girman kai ya shiga, rashin imani ya shiga, cuci ya shigo. Shi ne yake gaya musu akan cewa irin wannan halayya bai cancanci Mai bi kana da shi ba. Ka juya, ka juya, ka bar wannan halayya. Domin hanyar giciye shine wahala. Rike amana, aminci shine hanyar giciye, ba za ka same shi da sauki ba. Amma idan ka jimre, a ƙarshe sai ka gan ka yi nasara. Ubangijin Allah ya tanada maka wani abu mai kyau a rayuwa tun kana kauyenku. Tun kina kauyenku, Ubangiji ya tanada miki wani abin da kike taimakawa mutane da shi. Idan wane bai da lafiya, kikan cire kuɗinki ki ba da shi. Idan wace ba ta da lafiya, kikan taimake ta. Amma da kika gangara kin shigo Abuja, Lagos, su YY, kin bar gidanku, ka bar gidanku, sai ka zo ka haɗu da abokanai. Ji, idan Ubangiji ya ba mutum abu fa bai kwacewa, sai lokacin da ka tuna, in kuma akwai zarafi sai ya mayar maka. Rayuwan da kake yi yanzu, anya rayuwanka da aka waye ka da shi ne da? Matsayin da kika shiga yanzu, abin da kike yi, abin da an waye ki da shi kenan a gida? Yaushe kika koya rashin imani? Yaushe kika koya rashin aminci? Yaushe ka koya irin wannan abubuwa? Kana wurin aiki ko kuwa kana aiki a gidan oganka, ya tafi an kawo mai, an baka, sai ka yi ka ɗan zuba ɗan kaɗan ne, sauran sai ka yanke mishi kai. Kina nan kina aiki, kina sharan gida, whatsoever you are doing, then sai kika gan wani careless dollars ya ɗan a karkashin gado, sinsiyanki ya ɗan juye shi, sai ke ma kin juye shi. Waɗansu mu da muke aiki a cikin gidaje, bari in gaya mana, kun gan iyayen gijinmu ko kuwa su oganmu, su madam ɗinmu, suna da ilimi na gwada mutum. Idan kai aminci akan kaɗan, sai a ɗaura maka mafi yawa. Rashin imani ne ko kuwa rashin rike aminci shine idan ka je neman aiki, ba ka ce, "Oga, ni ranar Sunday fa zan zo church, ran Sunday baya cikin aiki na." Ko miliyon kake biya, ran Sunday baya ciki. Idan muna da imani, idan muna da aminci, dole ne inda muka shiga muka same kanmu, dole ne mu gaya ma mutum da za mu yi aiki a karkashinsa, "Oga, ranar Sunday ranar da zan bautawa Allah ne." Idan ya yarda mu je, idan bai yarda ba ka tafi. Allah zai yi menene? Zai kawo wani aiki. Ko kana aminci wa matanka a gida? Ko kina yi aminci wa mai gidanki a gida? Na je wani gida, kun san ni in na fara tafiyan visitation na abokanai na, ina zuwan gidajensu, in na zauna sai matan suna ce mini wai, na I overheard them, wai, "Ka gani ga Chris ya zo na waje, mu yi maganan nan a hankali kar ya ji, idan ya ji mu yanzu mun shiga uku." Sai na ce, "Ai na riga na ji." A waje nake amma na amsa ji, na ce, "A'a, Mama Mary, ai na riga na ji, ba kina cewa baki yarda ba? To ku fito ku same ni a waje." Kun san sai maganan ya dawo menene? Wasa da dariya, maganan da bai kamata in ji ba kuma ban ji ba. Ni dai ban ji ba. Ni dai na ji dai kawai Chris fa yana waje, kar ya ji, amma ban san abin da suka faɗa ba. Yaya kake zama da matarka? Yaya ka rike amincin matanka? Yaya ki rike amincin matanki? Bulus manzo ya sha wahala game da rikon aminci, game da yin imani, ya sha wahala har abinci ya gagare shi, gidan da zai zama a ciki babu. An zage shi, maganganun banza, gunagunin banza. Dan uwana, idan kana rike da imani, ka ci gaba, kar ka damu da wayanda za su zage ka, kar ka damu ko su taimake ka ko ba su taimake ka ba, ko su baka ko ba su baka ba. Wanda ka rike mishi imanin nan yana nan yana gan duk abin da yake faruwa. Rana ɗaya sai ka gan ya amsa maka pap. Sun da suke hi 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 hi, sai da su zo su ci tuwo tare da kai, ka ba su abin da za ka ba su. Kai da aka yi maka baiwa na waka, kan da aka yi maka baiwa na wa'azi, kan da aka yi maka baiwa na ababai daban-daban, lokacin da kana aikin nan sai girman kai ya shige ka. To ina ce ka rabu da imaninka, ka rabu da mutunci, ka rabu da amana wanda ka ɗauka wa Isa Almasihu. Nawa ka biya baiwan da ya baka? Nawa kika biya? Da mun siya, idan ina waka shikenan, yanzu ka fara waka, mutane sun ce, "Eh, na ji wakan shi ba, gaskiya na gan shi a YouTube, na gan shi a TikTok." Mutane suna wucewa, in zai ce musu sannun ku, sai ku ga ya haka. Big boy, big boy zai kai ka kabari. Kun san ko a cikin gawa ma, akwai senior gawa ai. Ba senior gawa ne?
A kabari kuma fa akwai wanda ya rige ka mutuwa. So duk wani abin da za ka yi, kana yi ne a bayan wayansu. Kuma an ɗauka an rubuta mana aka ce bai kamata mu mu yi su ba domin hasari ne rayuwar wayancan mutane. Littafi ya ce ya zama maka dole ne ka kaunace mutane, amma bai zama maka dole su zama abokaninka ba, bai zama ba. Shi yasa littafin Amos Sura 3 aya 3 ya ce, "Can two people work together? Yes, unless they agree with each other." Kafin nan su yi tafiya tare, za su kulla, za su yi komai, suna tafiya a hanyar da ya dace. Amma an ganka da mashayin giya yau, ya ce ba ni kaza, ka bashi. An ganka inda bai kamata ba, me kake yi a wurin? Ka ce ai ko na yi zama da su ma shekaru da shekaru, wallahi ba abin da zan yi, ba zan taɓa koyi halinsu ba. Ƙarya kake yi, ƙarya ne. Wani lokaci ne an san ka kana gaisuwa, da ka fara zama da su za ka fara sa lowes ne, baka gaisuwa ba ko kuwa ka sa lowes, sannunku sannunku kan suna mota ne, kannanka ne a wurin ko dai yayunanka ne? Ina amincinka? Ina amincin yake? Ku ji, ko a tsakanin saurayi da budurwa, idan babu aminci to babu yardawa. Na tare wayansu kwanaki a makaranta, mun tashi muna zuwa, sai suna magana magana wawai. Kun san cece kucen da ya kawo? The misunderstanding here is, ta yaya ne saurayinki zai dinga damun ki kira dare da rana? A'a, sai shi ya ce ba, saurayin ya ce, ni kan wane ne wannan da yake ta miki magana? Wai bestie na ne. Saboda Allah, bestie, sannu mai bestie. Wannan irin bestie ne baya so ya gan na kira ki? Wannan irin bestie ne baya so ya gan hoto na a wayanki? Wannan irin bestie ne dare da rana kuna nan tare kun manne kamar shinge? Ban gane irin bestie nan ba. To me kuke bestifying? Me kuke bestifying? Kun gan akwai cin amana. Inda Ubangiji yake magana kenan. A faithful servant shine wanda yake jin muryar Ubangiji, yana aiki da maganar Ubangiji, yana amfani da muryar mai gidansa, baya so ya kauce dama ko hagu, yana nan ya siya a yadda mai gidansa ya aike shi, shine yake zuwa. Baya so ya ji mai gidan shi ya bata rai da shi, baya so ya ji ya yi ba daidai ba. Inda aka yi mana kwatanci da shi bawan kirki waɗanda aka ba su talent, wani ya tona ramin shi yasa haka kai ma kana nan kamar wannan mutum. Mun karanta, amma kai lokacin inda za a rubuta Littafi Mai Tsarki na wani generation, kai ma za a yi kwatanci da kai. Allah ya yi maka baiwa na komi da komi, amma da ka zo Lagos ka fara cin miya da manja, miyan manja yana bin hannunka haka nan, kana ya ya, sai ka manta da baiwanka. To ji, idan za a rubuta Littafi Mai Tsarki ta irin wa'annan mutanen, sunanka zai shiga, domin kai ma mugun bawa ne, baka yi aminci ba. Idan Allah ya maka abu mai kyau a gida, a cikin anguwa ko cikin masujada, sai ka ɓoye, ba ka taimakawa mutane. Idan ana magana za ka zauna, idan ba naka ba, ba za ka taimake su ba, idan ba naki ba, ba za ki yi ba. Kin nuna rashin aminci. Allah zai tambaye ka, ko kun yi shawara da Allah ne ya baka aikin? Ɗazu muna Sunday class, Sunday school a can, sai na ji wani ya taɓa wani wuri, sai na yi dariya. Na ce a'a, so a sai aka wani abin yake haka yake. Jama'a, mun babban gaskiyarmu, alkawarin da muka yi na Isa Almasihu akan za mu bi shi, ba mu riƙe amanan ba, ba mu riƙe amincin ba. Shine asalin gaskiyan, ba mu riƙe ba. Mafi yawancinmu a gida, an kun ga irin ababen da suke yi, wallahi za a yi mamaki. Amma sun zo nan sai suka manta da shi. Me yasa? Me ya kawo haka? Rashin imani. Wata mata a cikin Littafi Mai Tsarki mai suna Tabita, wannan matan ba wanda bai santa da halin kirki ba. Ta riƙe mutunci da imani na Ubangiji, tana taimakawa mutane dare da rana, har tana yin saka. Littafi ya ce tana tsaka, tana saka ta raba ma mutane. Kaminan a waye gari Tabita ta mutu. Ku ce ta mutu mana. Na ce ku ce ta mutu. An ce maka ka ce ta mutu, ba wani aiki ne mai wuya wanda zai gagare ka yi ba. Tabita ta mutu, mutane sun shiga damuwa, mutane sun shiga kuka, gwamraye da marayu suna ta kuka, wa zai taimake mu, wa zai taimake mu? Sai aka aika a kira Bulus. Da Bulus ya zo, sai ya shiga, ya ce mutane ku fita. Da suka fita, sai ya shiga, ya yi mata addu'a, sai ta tashi, ya maida ta ga mutane. Idan ka mutu yau, za a yi murna ne ko dai za a ce kai ya yi kyau ma da ya tafi, ko za a yi kuka? To bari in ba ku wani labari. A kauye na Wani mutum rikakken maye ne, rikakke ya mutu. Da labarin mutuwansa ya kai cikin gari, an ɗauka ganga, instead a shiga makoki ko ana ta gugungun gugungun, ana murna, yara suna ta zagayawa, ai maye ya mutu, maye ya mutu. To da aka zo a ɗauke shi a sa cikin akwati, sai ya tashi ya zauna. Saboda Allah, me ya dawo da kai? Me ya dawo da kai? Na ce me ya dawo da shi? Kun gani? Ko kana da irin wannan hali? Ko kina da irin wannan hali? Idan ka rabu da wannan masujada, za a iya a yi kukanka akan cewa ayya, mun rasa wani mutum mai aminci, adalin mutum, mun rasa shi. Ya Ubangiji, ka tada mana wani kamar shi. Ko dai idan ka baro za ce, "Ai, da Allah ya je, mun gaji da shi." Wanne ne kake a ciki? So jama'a, mu yi hankali, mu koyi kusa da Allah, mu koyi amincin nan. Idan ka yi shi yana da wahala, amma a ƙarshen abin da za ka samu za ka yi mamaki. Mun da Allah ya mana baiwa daban-daban, mu yi aminci a ciki. Mutane nawa ka taimake su game da abin da Allah ya baka, baiwan da Allah ya yi maka? Mutane nawa ka taimaka? Mawaki nawa ka ƙarfafa su, ka ce kar ku kauce dama ko hagu? Me ka yi wanda za a tuna da kai idan baka nan? Jama'a, mu yi hankali. Littafi ta ce, Matiyu Sura 25:21 ya ce, ba dukan wanda ke ce mini Ubangiji, Ubangiji shi ne zai shiga mulkin sama ba. Za ka kira Yesu daga safe har shekaru aro aro aro, muddin in baka da imani da riƙe alkawarin Allah da biyayya, to ina gaya maka za ka jima kana wahala, jikinka ya gaji, ruhunka ya gaji, kominka ya gaji, za ka saya a waje ɗaya, mutane za su dinga yin gaba, kai kana baya. Wani yanzu a nan ya kulle muguntan da zai je ma yan uwansa a wurin aiki. Ina gaya muku, ya kulle yanzu ya zauna da shi a nan. To ina gaya maka, ka yi hankali. Gara ka yi imani, ka yi aminci, zai taimaka maka, zai taimaka miki. Ku ji, a rayuwar mutum mai imani akwai ababen da suka kunshe shi. Rayuwar mutum mai aminci ko imani, za ka same shi kullum yana tare da kaskanci. Abin da yake yi ba wai yana yi maka ba fa, yana yi wa Allah ne. Shi yasa wani lokaci za ga an ce wannan wawa ne, wallahi tallahi. Mutum ya maka abu so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, ba za ka rama ba. Kar ka gan kamar wawa ne, ya riƙe imani ne na Allah. Domin mun je bishara a Cameroon, sai aka zaba mutanen da za su tafi, domin a wani anguwa a Cameroon din ana bautan, suna bautawa maciji, wani katon python. In ya fita zululu yana zuwa, sai ku yi haka, ya zo ya wuce ya shiga raminsa. Ku ce bishara. Na ce ku ce bishara mana. Ku ji, aka ce to wane ne za su je bishara a ta ramin macijin nan? Ku ɗaga hannu. Saboda Allah. Dama kowa yana ji kawai a bashi wuri zai shiga cikin Cameroon ya je wa'azi. Da ana ce ramin maciji su wane ne? Dama ni na zo na a bayan wani baba ne. Hannuna dai yana haka dai bai tashi ba, ina ta lissafi ne tukuna. Haka nake ta yi da hannuna. Sai wata mama a baya ta ɗaga hannu. Da ta ɗaga hannu sai pastor ya ce, "Ki tashi." Da ta tashi sai ya ce mata, "Mama, ke za ki je bishara a ramin maciji?" Ta ce, "Eh, amma ina da saƙon da zan ba ku, ku kai ma mai gidana da yarana a gida. Watakila idan na mutu a ƙarƙashin maciji, ku gaya musu su riƙe Isa Almasihu da aminci da kyau, domin ni nawa ya kare. Shi ne sakona." Da matan nan ta yi magana sai suman jikina ya grrrr, kowane suma jikina ya siya. To jama'a, mun daga hannu, mun daga hannu, mun daga hannu. Ku ji addu'an da pastor zai yi. Ya ce ba, Ubangijin Allah, mun gode maka da wa'annan zababbu wanda ka zabe su. Su ne za su je su yi wa'azi a wannan gari kuma a ramin maciji. Ubangiji, jininsu zai zama hadaya na samun ceto a wancan gari. Eh? Sai na gefe na ya, ana cikin addu'a sai haka, sai mun haɗa ido da shi, mun buɗe ido. Jama'a, bin Yesu sai ka shirya. Idan baka shirya ba, kar ka fara. To, tafiya ya yi tafiya, an sallame mu, mun tafi. Wakan da ake yi, muna tafiya, mala'iku suna bin mu baya, muna iso dab da wurin, yannuwa mu ba da karbi sai Yesu mu yana zuwa.
'Yanuwa, mu ba da ƙarfi sosai Yesu, ba za mu ja baya ba, ba za mu ja baya. Ba muna tafiya ne ba, mun yi kusa da wuri kenan. Ta, ai ba za mu ja baya ba, ba za mu ja baya. Na ce 'yan uwa, mu ba da ƙarfi sosai. Mun yi kusa da rami ne fa. Ana ba za mu ja baya ba, sai na ga ana baya kuma. Yaya? Kun ce kar mu ja baya, waƙa yana nuna mana kar mu ja baya, amma mu muna ta jan baya. Kai, da na siya sai ni kaɗai na fara dariya. Ni kaɗai, ba wanda ya ce min dariya. Sai na gan maman nan kuma ta ɗaga hannu kawai. Piu, ta shiga ramin. Sai duka muka bi ta. To ku ji wani abin da ya faru. Abin da ya faru a wancan rami, sai mun ji tsawa kamar tsawon thunder. Rigigigigigig, ya amsa a gari gaba ɗaya. To bari in gaya mana, muna shiga wancan wurin, macijin ma ba mu gan shi ba. Amma sai dai skulls wanda maciji ya ci na mutane, da wanda suka bushe da ɗanye, su ne a wurin. To shi ne samun kubutarwa na wa'yancan mutane, wanda sarkin ya karɓa Isa Almasihu, yanzu suna sujadan su lafiya. Kai, ina ne ka je? Ke, ina kika je? Domin ki yi wa'azi, ki cece wa'yansun da suke mutuwa. Kina tare da kawa wanda tana so ki yi mata magana na kalman bishara ta tuba, sai kin ki. Jiya mun fita, mun je outreach. Yaran ga abin da ba su sa tsammani ba, suna gan kamar abin da muke yi da wasa. Sai sun ga Ubangiji yana aiki a hankali, a hankali yana aiki. Wani yana so ya ji muryanka ne ya tuba, domin ya ji muryan wayansu mutane. Kowane mutum a duniya Allah ya ajiye masa wanda zai yi masa wa'azi ya tuba. Wani yana so ya ji wakanka, in ya ji kawai bukatansa ya kare. Wani yana so ya ji shawaranka, idan ya ji shawaranka komi zai gane inda ya je ba daidai ba, inda ya yi ba daidai ba, zai tuba. Amma kai ka addabe mutane a anguwa, ka ki ka gane akan cewa Ubangiji yana yi maka magana. Lamiri muryan Ubangiji ne daga zuci, yana gaya maka inda kake nan ba wurin ba ne. Ina Lagos, bari in gaya muku, wa'yansu ku mafi yawancin ku sun taho a bayana ne a Lagos. Ni na zauna a Lagos a nan, ina aiki, idan an kawo mai ni ne ake bani check na 1.5 a zuba a tanka ɗin nan. Idan an kawo, wanda muke tare da su sai su ce wai wannan mai fa bai kare a tankan nan ba, za a sake a zuba wani. Yanzu abin da za mu yi, mu zuba rabi, mu bar rabi, kuɗin sai mu raba. Bature kuma ni ya yarda da ni, ya bani. Ana yin abun nan, ni ba na jin daɗi. Tsakani da Allah, ko da shike zan ci kuɗin, amma ba ina ci cikin sallama ba. Wallahi, kai, ina ci ba na jin daɗi ne. As in, the way you eat something, you feel like, yes, you are okay. But me, I'm not feeling comfortable with that. Ina ci da gunaguni a zuciyana. Rana ɗaya, na ce, ko in bar aiki, ko su mare ni, duk abu biyu da zai faru ranan. Na ce ba zan taɓa yadda wannan abun ba. Sai ɗayan guy ɗin ya je ya buga tanka, gungun gungun, kun ga da suke, sai su buga sama, gungun, sai bature ji gungun, irin turancin shanu. Mai ya kare, sai a kira ni, mai ya kare, domin sai na ce eh kamin nan a ba da. Mai ya kare, sai na juye na kalle wannan, na ka, domin su biyu ne sun zo, ni na an tura ni a gaba. Na ce gaskiya akwai mai? Wai eh? Na ce akwai mai. Sai ya ce mu je. Muka je, sai na je na kunce asalin kasan tanka ɗin. Na kunce shi, mai na ta pupu, sai ya ce in kulle. Bai yi magana ba, sai ya ce mu tafi. La ila. Ranan muka zo aiki, sun ɗeba min kayana, dama wani ɗaya ne ya nema min aikin dama. Ya ɗeba kayana, an kawo wani wanda zai canja ni a wurin aiki domin ni na ɓata musu abinci. Aka kawo kayana, aka naɗe shi, aka sa wai in cire uniform, na cire uniform. Oya, ka tafi. Sai na ce to bari in je sallame bature, ni zan tafi. Zan koma gidan brother na a Mopo Barracks. Na je wurin bature, bature ya ce wai, an ce wai kace za ka tafi makaranta. Na ce ni abin da na gaya maka nan shine dalilin barin aikina. Sai ya ce ai karya ne, mu koma. Muna dawowa an tara su duka. Haka aka bi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yanzu su ne aka kore su, ni ina nan a wurin. Wani lokaci idan ba ka yi zuciya ba, ka juyawa zunubi baya, ka tsaya akan imani ba, to haka za ka dinga tafiya akan zunubi.
Ɓoyayyen zunubi ba zai sa ka zama da imani ba, ba za ka riƙe mutunci ba, ba za ka riƙe adalci ba, ba za ka yi aminci ba. Abinda Ubangiji yake son ka yi, ba za ka yi shi ba. Kun san wannan abun? Mika mene ne wannan? To ka bi duniya hankali. Idan ka bi duniya hankali, za ka kai inda Allah ya shirya maka. Ko an zage ka, kar ka damu da su. Ko an ce kai kaza, kar ka damu. Idan kana ku ministers ɗin nan, lokacin da kun tashi za ku yi waƙa, ai ba haka ne kuke ba. Haka ne? Ba haka ba ne. Kamin nan ka ga mutum ya zama mutum a rayuwa, idan ya gaya maka wahalan da ya sha, za ka give up. Haka kuma rayuwa zuwa ga hanyar giciye, akwai kalubalai, akwai wahalai, sai ka jimre. Idan kana riƙe da imaninka da amincinka, za ka yi tafiya. Bayan fadiwa akwai begen tashiwa. In ka tashi kuma za ka yi aiki ka fi na da. Ina amincinka yake? Ina amincinki yake? Mu riƙe aminci na Ubangiji, mu zama da jin muryar Ubangiji. Za mu yi tafiya tare da Ubangiji kuma zai ji mu. Duk abin da muka roka zai amsa mana. Lokacin da kake gida, ka riƙe amincin Ubangiji, ka riƙe imani na Ubangiji, za ka yi addu'a, bakinka ɗaya, bakinka biyu, sai ka gan abun ya faru. Bam! Amma yanzu fa, za ka yi, ka sake ka yi, ka koma ka yi, ka dawo ka yi, ka tafi ka yi, babu amsa. Ka tambayi kanka mai dalilin? Ka rabu da Allah. Idan ka zo kusa da shi, zai zo kusa da kai. Idan ka yi nisa da shi, zai yi nisa da kai. A ƙarshe duka, tafiyan hawainiya ya nuna maka wani abu ne a hankali. Amma idan ka duba jikinsa, yana da launi daban-daban. Idan ya ganka, zai ƙofa launi naka. Idan ya wuce ya ga wannan, zai ƙofa colour naka. To yanzu kai ɗin nan tambaye ka, a tafiyan hawainiya ne za ka yi, ko dai a copy na launin jikinsa kake? Wanne ne kake a ciki biyu? Idan an same wurin 'yan ta'adda kana ciki, in an zo church kana ciki. Za ka iya littafin wakoki top of eight kake yi shi. Idan an koma ta'addanci, kai ne a gaba. Wanne ne kake yi? Hawainiya ya ce wa kare, wai za su je gaisuwan mutuwa. An yi mutuwa a wani anguwa, za su je gaisuwa. Suna cikin tafiya, sai hawainiya ya ce ma kare, to akwai doka na tafiyanmu nan. Doka na tafiyanmu nan shine ba susu na ƙasa. Kun san kare bai iya rayuwa ba tare da susu na ƙasa ba. Tafiya ya yi tafiya, kare ya je ya susu, ya ga abu baki a ƙasa, da yana susuna a sai kunama ne, sai ya bashi pap, sai kare ya riƙe bakin shi. Tafiya ya yi tafiya, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kare ya gudu ya yi gaba, ya sake dawo baya. Ya ce ma hawainiya, ni kam ba mu yi kusa da wurin ba ne? Hawainiya ya ce babu. Ya ci gaba da tafiya, ya sake tafi, ya sake dawo. To mu fara kukan mutuwa a hanya kawai mana, kafin nan mu kai wurin. Yana jin zafin kunama. Shi ya sa na ce, ɓoyayyen zunubi a rayuwanka, idan ba ka bayyana shi ba, ba za ka samu salama ba. Ɓoyayyen zunubi a rayuwanki, idan ba kin fitar da shi ba, ba za ki tabu samu salama ba. Ɓoyayyen zunubi a rayuwanki zai koma da ke baya, kawayenki za su yi gaba, za su samu abin da suke nema. Ɓoyayyen zunubi a rayuwanka zai koma da kai baya, zai hana maka abin da Allah ya shirya maka. Idan ka yi gaskiya, gaskiya kuwa za ta 'yantar da kai. Ubangijin Allah, shiru muke gaba gare ka domin kai ne Allah. Ka karɓi yabo, ka karɓi ɗaukaka. Maganar da muka ji, Ubangiji, bari ka yi ban ruwa. A cikin sunan Yesu na roka, amin.